Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya sanya mana duniya wajen shuka lahira ne, ya sanya mana duniya dandali ne na gasa zuwa ga neman tashin alkiyama. Gasa ce wajen waɗanda Allah ya datar da su wajen aikata ayyuka na ƙwarai. Ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, godiya ta a gare shi saboda ni'imomin da ya mana da ba sa ƙididdiguwa. Ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da yaba masa bisa yawan karamcinsa da alkhairansa da baiwansa da yake mana. Ina mai sha da hakika shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah nan shi kadai yake bashi da abokin tarayya. Allah ya kwaɗaitar da mu wajen yin amfani da 'yar dakatarwa da Allah yake mana, bai ɗauki rayuka ba. Duk wanda Allah ya ɗan saurara masa, ya ɗaga masa ƙafa, ajalinsa bai zo ba, sannan rashin lafiya bai zo riskar da shi ba, ya riske shi ba, to Allah ya kwaɗaitar da irin wannan mutumin ya yi ƙoƙari maza-maza ya nemi ya tanada wa kansa guzuri, saboda ɗaga ƙafa da Allah yake ma mutum bai ɗauki ransa ba, ba rashin lafiya, to Allah yana nufinsa ne ya yi aiki ƙwarai da gaske, ya zabura, ya ɗan taɓuka, ya nemi guzuri da ayyuka na ƙwarai masu kyau kafin lokacin barin duniyarsa ya zo. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ittaqullaha, ku tsoraci Allah, ku ƙara tsoron Allah, hakka tuqati, jin tsoro na matuƙa, wala tamutunna, kada ku yadda mutuwa ta zo ta fisge ku, illa wa antum muslimun, face kuna musulmai nagartattu masu kaɗaita Allah da miƙa wuyanku da al'amuranku zuwa ga Allah. Ina mai shaidawa hakika lalle annabinmu Muhammadu bawa ne na Allah kuma manzo ne nasa. Shi ma ya kwaɓe mu, ya tsawatar mana wajen labarin wato tozarta lokaci a wajen shirme, abinda ba za ka amfana da shi ba a rayuwarka ta duniya ba zai amfane ka a gobe kiyama ba. Duk shagaltuwa da wannan ana kiran shi shirme. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matafiyin da yake tsoron hanya fa sammako yake yi, duk wanda ya yi sammako kuma to zai isa inda ya je lami lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kusan lallai kayan hajar Allah, kayan sayarwan Allah fa yana da tsada matuƙa. Lallai abin sayarwan Allah nan, hajar Allah nan ita ce aljanna. Allah ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alaihi haqqan fit tawrati wal injil wal qur'an. Allah ya ce lallai Allah ya yi ciniki da mumunai, ya gama yin ciniki da mumunai musulmai da aljanna. Akan menene? Allah ya sayi rayukansu da dukiyoyinsu da aljanna, da shi aka yi ciniki tsakani da Allah. Cewa yuqatiluna, za su rayu suna masu gwagwarmaya da jihadi da yaƙi ta kowane ɓangare wajen ɗaukaka addinin Allah subhanahu wa ta'ala, su yi yaƙi, su kashe a kashe. Allah ya ce alkawari ne ga Allah, ma'aljannan da aka yi ciniki tana jiran mutum. Wannan alkawari yana nan rubuce a cikin Attaura, yana nan a rubuce a cikin Injila, yana nan a rubuce a cikin Alkur'ani mai girma. Allah ce madalla ga dukkan musulmin da ya cika wannan alkawari, to Allah yana masa albishir da aljannan da take jiran shi. Dukiyarka gaba ɗaya Allah ya saye ta da aljanna, ranka gaba ɗaya Allah ya saye shi da aljanna. Duk lokacin da ya nemi ka miƙa mai abin da ya saya daga gare ka, ka miƙa masa. In dukiya ka miƙa, in ran ma ka miƙa, saboda an ƙulla cinikin. Wanda ya sayi abu kuma nashi ne, duk lokacin da ya ce zai karɓi kayansa yake karɓa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljannan Allah tsada ne da ita, ba a samunta cikin sauƙi, sai an jajirce, sai an tsaya, an zage dantse. Mu duba yadda ake ɗan ƙoƙari a nan duniya a sayi gidan taɓo, laka da bulo da za a cura a ɗan gina ɗaki.
Ɗaki 2 bedroom ko 3 bedroom mutum ya koma. Mu duba yadda ake fafatawa. Wani sai ya sayi ɗan fili haka 50 by 50, ɗan fuloti can a gefen gari, ya bar shi kuma sai an waɗansu shekaru a ɗan sai bulo a ajiye, a ɗora wannan, a sai wannan, a ɗora wannan, can dai a koma a ce ko ba plasta dai na huta da haya. To mu duba yadda ake tsayuwa in mutum zai sayi gida ko zai gina inda zai zauna a nan. To ballantana a ce aljannan Allah subhanahu ta'ala, shine manzo Allah ya ce tana da tsada matuƙa. In dai ka wahala a samun na nan duniya, to ya kamata wahalanka ya ninka wannan wajen neman na lahira. Tsira da aminci Allah tabbata ga wannan annabin namu, da shi da iyalansa da sahabansa da dukkan tabi'ai da tabi'u tabi'ina da dukkan wani mumini mai aƙiduwantuwa da aƙidansu, mai rayuwa a irin tafarkinsu da tsarinsu da kyautatawa har izuwa ga ranar tashin kiyama. Bayan haka, ya ‘yan uwana musulmi masu albarka, Allah ya kamu juma'a ta yau a inda muke 4 ga watan Jimada Athaniya, watan 6 na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki ta 1443, wanda ta yi daidai da 7 ga watan 1 na shekarar miladiya 2022. Taken hudubanmu shine wani wa'azi ne Abdullahi dan Mas'ud ya yi ma abokanansa sahabai, sai na ɗauko wa'azin na ga lalle ya dace mu ma mu miƙa shi ga kanmu mu ji shi, wala Allah mu ma ya amfane mu insha Allah. Ya ku bayin Allah, ya ku ‘yan uwana musulmi masu albarka, masu daraja da kima, mu sani lalle wannan duniya da muke ciki wato gida ne na wucewa kawai. Mutum ne kamar ya fito tafiya ya zo wucewa ta cikinta, zai je inda za shi. Sannan lahira ita ce wajen da za a je ɗin dindindin. Duniya gidan matafiya ne kawai, wajen wucewa ne. Inda za a je na dindindin shine lahira. To a yi amfani da wucewan da ake cikin duniyan nan ga abin da zai amfane ka a gidanka na dindindin. Kamar mutum ne matafi ne a daji, ya keta daji, matafi ne zai je gida, sai ya ga itace itacen girki ya ɗan karya, ya ɗauka ya yi guzuri da shi. Ya ga 'ya'yan itace ya tsinka, ya ga wata bishiya ya karya, ya ga wani sassabe bishiya ya sassabe saboda magani. A cikin tafiyan nan nasa ya ɗebo abubuwa daban da za su amfane shi idan ya je gida. To matsayin duniya a matsayinta na wurin wucewa ne a matsayinmu na matafiya, to nan ne ake tsintan abin da zai amfane mu idan muka je gidanmu na dindindin, shine lahira. Wata ahabu, kuma ku shirya tsab saboda ranar da za a yi hisabi a binciki ayyukan mutum tun ranar da ya balaga alƙalami ya hau kansa har ranar da ya mutu aka zare ransa ya koma ma Allah. Sannan kuma a yi shiri tsab ranar da za a tsaya a gaban Ubangiji tsirara saboda yin hisabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, alkaisu, mai dabara, mai hikima, shine wanda ya sunkuyar da kanshi a nan duniya, ya yi ta ayyukan da za su amfane shi bayan mutuwa. Wal'ajizu, gajiyayye wanda ya gaza kuma, shine wanda ya rayu akan bin son zuciyansa kuma yake ta buri ya zamanto shine na farko a shiga aljanna. A nan ya rayu akan son zuciya, ya rayu akan saɓon Allah, ya rayu akan bari bai bari ba, kai yaƙi, amma sai buri duk inda aka ambaci aljanna sai ya riƙa ganin shine na gaba ma a wajen shiganta, alhalin ga irin rayuwar da yake yi. Manzo Allah ce wannan shine gajiyayye, shine wanda ya gaza. Wa qala amirul mu'minina Umar radiyallahu an, amirul mu'minina Sayyidina Umar, Allah Ubangiji ya yadda da shi, ya ce me? Yace hasibu anfusakum. Duk inda musulmi yake ya kamata yi wa kanshi hisabi, yayi wa kanshi hisabi qabla an tuhasabu, kafin Allah ya masa a gobe kiyama. Wazinuha, Sayyidina Umar ya ce mutum ya riƙa wayin, ya riƙa auna irin ayyukan da yake yi a nan duniya kafin ranar da za a auna su a gobe kiyama a sikelin Allah.
Ranan al'ardul akbar. Misali, wannan babban misali ne ga dukkan alhazai. Alhazai da suke zuwa aikin haji, za ka ga idan aka ce musu an ba su 40 grams, wato nauyin gram 40 shine na jakansu. To za ka ga duk abin da Alhaji zai saya ya sa a wannan jakar, sai ya kira mai aunawa a skeli ya auna, ana ƙarawa ya auna, in ya kai 40 ɗin nan za ka ga ba zai wuce ba. Wanda kuma baya aunawa sai ya cika jakan shi har ya kai gram 50. Sai ya je gindin jirgi za a auna a shiga da jakarsa, sai a ce maka a jakarka ta wuce iyakan da aka baka, saboda haka buɗe ta ka rage kayan nan ka zubar, sai sun koma 40 ɗin nan. Za ka ga Alhaji wani sa in ya buɗe jakan, in ya ɗauko wannan sai ya ga shi ne ya fi so, sai ya mayar. Ya ɗauko wannan ya ga yana son shi, ya ɗauko, dole dai sai ya rage su dai sun koma 40. Kaga lokacin da yake sayayyan baya hisabi wa kansa, baya auna irin abin da aka bashi da zai bashi dama ya shiga jirgi. To mutum ka ga ya ɗauko abin da ya saya da tsada nan zai bar shi a airport yana kuka, ko a ce ya biya excess ɗin abin da ya ƙaru. To haka lahira take, mutum ya riƙa aunawa in yanda kake rayuwa duka, ka riƙa zama a ƙarshen dare lokacin da ka hau gado za ka kwanta, ka auna wai ni daga fitowan alfijir ɗin yau zuwa yanzu da na hau gado, wani ayyuki ne ya fi yawa ya fi rinjaya, alkhairi ne ko sharri ne, mai kyau ne ko mara kyau ne? Mutum ya riƙa wayin. Idan ya ga lallai gaskiya mara kyau ne ya fi yawa, to ya ba wa kanshi daman ya tashi ya yi ƙiyamun laili, ya sa agogo a alam, ya ce to in Allah Ubangiji da zai yi raka'a kaza a daren nan, wataƙila idan aka ɗora mun su akan ayyuka na alkhairi da ni na auna na ga sun yi ƙasa, wataƙila in Allah da su rinjayi marasa kyau ɗin. Kuma ka wayi gari da niyan gobenka sai tafi yau, jibinka sai ya fi gobe. Haka ake so musulmi ya riƙa yi, yana auna yadda yake tafiyar da rayuwansa, ba wai ya riƙa tafiya da kai ba ne. Wannan Sayidina Umar, khalifan manzon Allah na biyu ne ya ba mu wannan shawaran, ya kira mu ya ce mu riƙa weighing ayyukan da muke yi kafin a sa su a skelin gobe kiyama. Sannan Sayidina Umar ya ce ku shirya tsaf saboda ranar nan mai girma da za a bijiro da kowa a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. A ranar babu abin da zai ɓuyan ma mutum, duk abin da kai daga ayyukanka za a riƙa ɗiba ana biyan mutane. Ka cuci wannan, ka ha'inci wannan, ka karɓi haƙƙin wannan, duk daga ayyukanka ne za a riƙa ɗiba ana biya, domin a kiyama ba za ka tashi da kaya ba, baka da kaya a jiki, tsirara yadda aka haife ka ka zo duniya haka za ka koma, babu properties a hannunka, babu kuɗi, babu komai. To saboda haka duk abin da mutum yi daga ayyukan shi za a riƙa ɗiba ana biya. Shi yasa annabi ya ce a riƙa ayyukan tun yanzu, a riƙa ayyukan tun yanzu. Baka san iya mutanen da ka sara da harcenka ba ko ka ha'ince su tun lokacin da alƙalami ya hau kanka ka balaga har ranar da ka mutu. Ya ku bayan Allah masu albarka da daraja da kima, Abdullahi dan Mas'ud, sahabin nan mai albarka, ya yi wa'azi ga abokanansa, domin sahabai yadda suka saba duk inda suka haɗu suka zauna to sai ɗaya ya musu wa'azi, ba sa taɓa watsewa a wannan wajen sai ɗaya ya musu wa'azi. Har suna cewa ku zo mu ƙara jaddada imaninmu ko da na minti 30 ne, ko da na minti 10 ne. Inda suke zaunen nan sai cite wani ya mana wa'azi, sai wani ya tunatar da su da hadisi manzon Allah salsala, ko ya tunatar da su da wata aya ta Alkur'ani. A irin wannan haɗuwan ne ranar sai Abdullahi dan Mas'ud ya yi wa abokan zamansa wa'azi kamar haka. Shi yasa na ɗauko shi ni ma copy and paste shine na yi akan takardan. Yadda ya faɗi abun haka zan faɗa. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce wa abokan zamansa sahabansa, innakum fi mamarrin laili wan nahar. Ya ce ku ɗin nan kuna kan hanya ne wanda dare da yini suke bi a kai, suke wucewa. Dare da yini, kan hanyar dare da yini da suke wucewa, a nan Allah ya ajiye mu.
Fi ajalin mankusa, cikin ajali tawayayye, lokaci ɗan kaɗan, lokaci gajere Allah ya ara mana a duniyan nan. Wa amalin mahfuza, kuma kusan a yanayin da muke rayuwa, yanayi ne na dukkan abin da muke aikatawa ana kiyaye shi, ana rubuta shi, ana monitoring nashi, ana recording nashi. Sannan kuma ga mutuwa, ita ma tana ta kawo hari. Kullum sai mutuwa ta zaga mutum, sai ta duba ajalinka bai yi ba. Wani sa'i za ka kwanta gado ɗaya da mutum ya wayi gari ya rasu, wai har mala'ikan mutuwa ya zo ya zauna daidai kansa ya zare ransa, kana kwance jikinka na taɓa nashi, ashe har mala'ikan mutuwa ya zo ya zare ranshi, kai ya tsallake ka. Yana kallon ka mala'ikan mutuwa. Mu ɗauka da kai ne fa baka wayi garin ba. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ƙara da ya ce, to duk wanda ya shuka alkhairi yana dab da girbe alkhairi, wanda ya shuka sharri yana dab da shuka sharri. Wanda ya shuka alkhairi zai girbi farin ciki, wanda ya shuka sharri zai girbi nadama a gobe kiyama. Kuma dukkan abin da mutum ya shuka shi yake girba. Malam, ba yanda za a yi ka shuka shinkafa ka ce wai masara za ka girba a gobe kiyama. Shinkafan nan da ka shuka ita za ta fito maka. Shine ƙaya ka shuka, ƙaya ne za ta tsira, ita ce za ta girma. Abinda ka shuka shi za ka girbe a nan. Bayan da za a yi ka shuka masara ka ce wai alkama za ka girba, ka yi expecting alkama za ka girba. Kai ba manomi ba ne, ba ka san ma yadda ake noman ba kenan. Abdullahi dan Mas'ud ya ce mutum saboda sakacin mutum ko kuma rashin ƙwazonsa baya taɓa rage wa mutum abin da Allah ya rubuta masa a duniya. Saboda lalaci da rashin aiki, laziness na mutum, baya taɓa sa ka samu ƙasa da abin da Allah ya rubuta maka a duniyan nan. Haka nan ma zafin nema, zafin nema ba zai taɓa baka sama da abin da Allah ya rubuta maka a duniyan nan ba. Ba zai taɓa baka haka ba. Babu wani wanda zai ci rabon wani. Duk kasalanka da lalacinka a wajen aiki ba zai taɓa wasa wani ya taɓa maka abin da Allah ya rubuta maka a duniyan nan ba, sai ya zo hannunka. Duk zafin neman wancan ba zai taɓa bashi abin da Allah ya bama wani ba. Abin da Allah ya rubuta nan dai shi za ka samu. Ya faɗa musu yadda rayuwa take. Ya ce wanda Allah ya ba, wanda ya samu alheri a hannunsa, ka samu matsayi, ka samu alkhairi, ka samu mukami, ka samu dukiya, ka samu lafiya, kana walwala, Allah ne ya baka. Hakanan wanda Allah ya kare shi daga sharri, kaga fitina fitina bata taɓa shafanka ba, wani bala'i da yake faruwa bai taɓa shafanka ba, Allah ne ya tsare ka. Allah ne ya tsare ka. Kada ka yi expecting wani dabaranka ne saboda tsaban kariyanka, tsaban security naka, saboda tsaban wani lakani, a'a, Allah ne ya kare ka kawai. In ya same ka Allah ne, in ya kare, in bai same ka ba Allah ne. Ya ce musu dukkan abin da aka ce maka yana zuwa, to ka yi expecting yana kusa da kai kawai. Kullu atin qarib. Ya ce abin da ke nesa, abin da ke nesa kake gani yana nesa shine abin da Allah bai rubuta zai zo ba. Amma duk abin da Allah ya ce zai zo yana kusa da kai. Yanzu alkiyaman nan da Allah yake ce mana tana zuwa, karka expecting tana da nisa, wallahi tana dab da kai a kofan gida. Manzo Allah ya ce kowancan babban alkiyaman bata zo ba, mutuwa ta zo maka, ai taka alkiyamar ta tsaya. In dai har mutuwa ta zo maka, kai kan alkiyaman ka ta tsaya a ranan ai. Shikenan ai za ka shiga kabari, daga ranan za ka fara ganin sakamako kai. Daga wajen zare ran ma za ka fara gane cewa kai alkiyama ta tsaya maka. In ji Abdullahi dan Mas'ud, Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare shi. Ya ci gaba da cewa, ya ce mutum mai hikima, mai nagartaccen mutum shine wanda yake wa'azantuwa da waɗansu. Kaza ya samu wane, to ya zamanto mun darasi, zai hattara. Kaza ya samu wane, ya zamanto mun wa'azi. Kaza ya samu wane, ya zamanto mun wa'azi. Kada ka, in ka ga Allah bai mai da kai abun wa'azi ga mutane ba, to ka gode wa Allah. Gara abun wa'azin ya faru a wani gu, kai ya zamanto maka wa'azi, dan ya faru a kanka ya zamanto wa mutane wa'azi.
Duk inda aka zo da ce to ku yi hattara, kun ji abin da ya samu wane ko? To ku yi hattara, ku yi hattara. A'a, ya ce mutum mai hankali shine wanda yake ɗaukan darussa ga abin da ya faru da wasu. In ji wannan sahabi mai albarka. Ya ce ɗan abin da Allah ya baka ɗan kaɗan kuma wadatacce ya fi mai yawa da zai shagaltar da kai. Allah ya baka ɗan albashinka ko ya baka ɗan arzikin da gida dai gwargwado dai ana ci ana sha. Ba a taɓa wayan gari ba a karya ba, ba a taɓa wuni ba ba a ci abincin rana ba, ba a taɓa kwana ba. Kuma 'yar suturan nan ana yin ta jifa da jifa, alhamdulillah. Kuma inda aka tsuguna dai baka tunani wani zai tada kai a wajen ya ce nashi ne ko ka fita an tada kai. Kuɗin makaranta gwargwado ana biya. Gwargwado in aka je dai kasuwa za a yi ɗan cefanen abin da za a ci. Wannan ɗan kaɗan da ya wadatar ya fi mai yawan da ya shagaltar da kai. Wani in aka karya dai za a zo masallaci, za a je ofis, za a je abin nan. Amma mai yawa a ce ka zamanto multimillionaire, kullum kana yawo a duniya, ka je mitin, kullum an yi shatan jirgi, visa na shekara 2 a passport ɗinka. Yau ana nan, gobe ana can, yau ana nan, gobe ana can, yau za a yi mitin a Datura, yau za a je America, yau za a je Dubai, akwai mitin da za akwai stockholder za a abin nan, karatun Qur'ani ba dama, a salloli na nafila ba dama, kullum jigile, kiyamun lailin ka mitin ne, wuni da rana mitin ne kawai, ya kaza zai shigo, ya kaza zai shigo, an bugo ma akwai matsala a nan, akwai director a nan, akwai kaza, akwai kaza. Ya ce mai yawan da zai shagaltar da kai gaba ɗaya daga addininka da Allah, garam ɗan kaɗan wadatacce da kuma zai barka kai addininka. Nasihan da wannan sahabin ya ci gaba da yi kenan. Ya ce wa nafsun tunjiha khairun min imaratin la tuhsiha. Ya ce abinda za ka yi ka kubutar da ranka gobe kiyama daga wutan jahannama, to ya fi dukkan abin da za a baka na mulki a nan duniyan nan ko wani mukami da za a baka. Ya ce mafi sharrin uzuri, mafi sharrin excuses da mutum zai rika yi shine lokacin da mutuwa ta zo masa, ya tabbata zai mutu, sai gaji yana nadama, dama a jinkirta masa ya fidda zakka, dama a jinkirta masa ya gina masallaci, dama a jinkirta masa ya yi sadaka, dama a ya ce mafi sharrin uzuri shine lokacin da mala'ikan mutuwa ya sauka kan mutum. Ya ce mafi sharrin nadama shine nadaman gobe kiyama. Ka je gobe kiyama an kawo maka ayyuka, kaga kawai ba a dace ba. Kai ta nadama, kana tuna irin chances, dama da Allah ya baka baka yi amfani da su. To in kai nadama a lahira, kana nufi za a baka dama ka zo ka gyara? Mafi sharrin nadama ita ce nadamar ranar tashin kiyama. Mafi sharrin bata shine mutum ya bata bayan yana sane da abu, bayan shiriya. Kana sane da kaza haramun ne, ka san makoman mai aikatawa, ka ɓace kuma ka riƙa yi. To gara wanda bai sani ba, wataƙila in an masa wa'azi zai dawo don rashin sani ne. Amma ka san abun tsaf ka ɓace, to mafi sharrin ɓata shine ka ɓace bayan kana kan shiriya. In masu wa'azi sun zo maka da sun ja aya ka ƙarasa, sai ka ce to sai wacce kuma? Da an ja hadisi ka taya su ƙarasawa. To duk abin da suka zo da shi ɗin kafi su sani. To mafi sharrin ɓata kenan, mutum ya ɓace bayan Allah ya shirye shi. Mafi alherin wadata shine wadatan zuci. Mafi alherin guzuri shine tsoron Allah. Mafi alherin abin da Allah ke jefa a cikin zukatan mutane shine ka samu yaƙini da gamsuwa cewa Allah ne komai a gare ka, shine gatanka. Wato shakka a jefa maka shakka a zuciya to kafurci ne. Duk mutumin da aka jarabe shi da shakka, afwan, kana shakkan musuluncin nan, kana shakkan Allah, kana shakkan ma anya Qur'anin nan ma da gaske ne, musuluncin nan ma da gaske ne, to mafi sharrin halaka shine a jefa wa mutum shakka, ya rika shakkan musulunci, yana shakkan wani abu, yana shakkan annabin ma, anya ma. To wannan idan wannan ya samu mutum to halaka ce. Allah tsare al'umma. Mafi sharrin makanta ita ce makancewar zuciya, in ji sahabi. Ya ce daga cikin mutane akwai wanda baya zuwa juma'a, sallan juma'a sai ƙarshe-ƙarshe ana tada kabbara kenan, za ka ga ya zo a guje.
Bai zauna a lokaci na farko ba, bai zauna a na biyu ba, bai zauna a na uku ba, bai zauna a na huɗu ba, bai zauna a na biyar ba. Lokaci na farko in mutum ya zo Juma'a, kamar wanda ya sadaka da raƙumi ne, in ji manzon Allah sallallahu. Wanda ya zo lokaci na biyu, kamar ya yi sadaka da bijimi. Wanda ya zo a lokaci na uku, kamar ya yi sadaka da rago. Wanda ya zo a lokaci na huɗu, kamar ya yi sadaka da kaza. Wanda ya zo a lokaci na biyar, kamar ya yi sadaka da kwai. Sannan mala'iku suna zama a ƙofofin masallacin Juma'a ranar Juma'a. First to come, first to serve, wanda za a ɗauki list a sunan shi a list. Wanda ya fara zuwa shine sunan shi zai riƙa shiga. Mala'iku suna rubuta wanda ya fara zuwa. Liman na shiga yana hawa mimbari, sun rufe wannan fayil ɗin. Duk wanda ya zo daga baya baya cikin wannan special list ɗin. Musamman nan Kaduna yanzu ina jin ba mai uzuri ai ya ce wai ranar Juma'a aikin ofis kaza ya riƙe, bai da uzuri, an ba da hutu. An ce ka riƙa aikin daga gida a kwamfuta. Ka gani, za ka iya yin shi time na yi ka zo ka nemi ana goma kana ana idar da sallah an ce fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah, ko ya je ya koma aikinsa. Ya ce daga cikin mutane, in ji wannan sahabin, akwai wanda baya zuwa Juma'a sai can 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 ƙarshe, yayin da aka kabbarta sallah sai ka gan shi. Bai ji huɗu ba, bai zauna ba, bai yi istighfari ba, bai karanta Alkur'ani ba, baya ambaton Allah sai a fisge. Ya ce mafi sharrin dukiya da ake tarawa ita ce dukiyar da ake tara ta ta hanyar riba. Mafi sharrin abin da ke mutum ke ci ya shiga cikinsa, ya ce shine dukiyan maraya. Ya ce abin da ya fi wa mutum alkhairi ya ci abin da daidai cikinta zai ɗauka shi kenan. Ya ce mu sani duk rayuwarmu ta duniyan nan mutum zai koma wani ɗan rami ne wanda bai fi taku 4 ba, shine kabari, taku 4 na kabari. Ya ce al'amari gaba ɗaya yana a kiyama yake. Ya ce mafi falalan ayyuka shine aikinka na ƙarshe daga mutu a kai, da shi ake buga mutum stamp a gobe kiyama. Da mutum bai taɓa shan giya a rayuwarsa ba, sai ranar ya ɗauka ya sha kawai, ya sha bayan awa ɗaya ya koma ma Allah, zai mutu a mashayin giya. Aikin da kai na ƙarshe sannan mutuwa ta riske ka, da shi za a buga maka stamp a gobe kiyama. Ka je wa Allah da wannan. Mafi darajar mutuwa shine a kashe mutum wajen jihadi, ɗaukaka kalman Allah, ba a kashe ka wajen fashi ba, ba a kashe ka wajen garkuwa da mutane ba, ba a kashe ka a wajen fyaɗe ba, ba a kashe ka a wajen fashi ba, ko kuma ka zamanto ɗan ta'adda. Mafi alherin mutuwa ka mutu a wajen ɗaukaka kalman Allah. Wanda duk yake rayuwa a girman kai sai Allah ya bugo shi ƙasa. Wanda yake saba wa Allah ya ƙi yi wa Allah biyayya, in ji sabi ya ce dole zai yi wa shaiɗan ɗa'a da biyayya. Ya ce kuma ya kamata ya wajaba ga dukkan masanin Alkur'ani a san shi idan dare ya yi lokacin da mutane ke bacci, a san shi da rana a lokacin da mutane ba sa azumi. Wato a san shi kenan da daddare sallah da rana azumi. Sannan kuma a same shi cikin baƙin ciki a lokacin da mutane suke murnan duniya tana samuwa. A same shi yana kuka domin tsoron Allah a lokacin da mutane suke dariya. A same shi ya kame harcinsa ya yi shiru a lokacin da mutane suke kutsawa cikin mutuncin waɗansu ko cikin waɗansu maganganu. A same shi shi a lokaci ke kame bakinsa. A same shi mai tsoro ne a lokacin da mutane, mai tawalu'u a lokacin da mutane suke alfahari. Ya kamata ya wajaba ga masanin Alkur'ani a same shi mai hikima, mai yawan haƙuri, sannan natsatse. Bai kamata ga makarancin Alkur'ani ba ya zamanto mai tsaurin ra'ayi, mai tsananin ra'ayi. A same shi mai wauta, a same shi mai surutu da bai da fasali, a same shi mai yawan ihoce-ihoce, a same shi kuma babu tausayi da rahama a tare da shi. Ya ci gaba da cewa wanda duk kaga sallolin farillan nan ba su umurce shi da kyakkyawan aiki ba, wanda kaga sallah ba ta hana shi mummunan aiki ba, to wannan sallan ba ta ƙara mutumin nan komai sai ƙara nesantar da shi ga Allah.
Sallah da aka yi ta natsatsiya da dokokinta, kullum ƙara matso da mutum Allah take yi. Amma kana sallah sai kaga dukkan waɗansu masha a baka barinsu, dukkan wani ɓarna baka bari. Wannan sallan ba ta ƙara maka kusanci ga Allah, face ƙara nesanta ka da Allah take. A binciki sallan dai, a bincike ta, domin Allah ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana mutum alfasha da mummunan ayyuka. Duk lokacin da mutum ya kabarta sallah, inda yana cikin sallah, to ya san tamkar yana ƙwanƙwasa ƙofar Allah ne. Bi ma'ana, ka yi ta a natse kuma ka roƙi Allah abin da kake son a ciki yayin da kake sujada, kana jikin ƙofar Allah ne. Direct communication ne tsakanin mutum da Allah in ka fara sallah. Shi yasa duk abin da ya tasan maka, ka yi alwala, ka yi sallah, ka yi raka'a biyu, ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki. In alkhairi ne ya baka, in kariya ne ya kare ka. Duk abin da ya taso, Allah ce wasta'inu bis sabri was salat. Ku riƙa neman biyan buƙatunku, in ji Allah, ta hanta cikin yin sallah da kuma yin haƙuri. In kai sallan, ka yi haƙuri ka ga result. Haƙuri ake yi. Mutum baya taɓa shiga matsala ya ce zai nemi mafita ta hanyar saɓa wa Allah. Yanzu wanda ba musulmi ba, wai in an ɓata masa rai ko ya shiga frustration ko ya zama to desperate, ya shiga matsala, sai kaga wai ya kwara giya kuma. Sai ya je ya kwara giya, kwankwaɗi giya, wai daga nan wai shi zai mance da komai, zai mance da komai. Ko ta ya zuƙi wiwi kawai, ya ce wai shi ai kawai ya shiga matsala, saboda haka shi ya shiga kaza ne kawai don ba aiki. Don Allah ya jarabe ka ba aiki, ka shiga sata. An taɓa samun solution na wata matsala, mafita ga wata matsala kuma ta hanyar ka saba wa Allah ka samu solution? Ba taɓa yi ba. Ka taɓa kai rashin lafiya a kai ka gun 'yan bori kuma a ce ka samu lafiya? Saboda bori ba abu ba ne mai kyau. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi, babu shakka mutum in yana cikin sallah, duk abin da ya taso maka kai sallah. In muka rasa ruwan sama, sallah ake, ayi sallar roƙon ruwa. Idan aka samu kisifewar rana, eclipse da wata, sallah ake, Allah ya warware su. Idan bala'i ya tasan magari, sallah ake, ayi salatul haja. Idan ka sa wani abu a gaba, sallan istikhara ake yi. Idan muka yi azumi lafiya muka gama lafiya, sallan ƙaramin idi ake, aje a babban fili a gode Allah, a yi raka'a biyu. Idan aka yi ɗawafi aka gama, aka jefe, aka yi Arfa, aka yi komai, a gode wa Allah, shine sallan babban idi. Komai in abu ya taso maka, kai daga ƙarshe ma idan ka mutu ma za a fidda kai duniya a kai ka kabari, da sallan za a maka bankwana. Ita ce solution, ita ce mafita, ita ce komai. Manzo Allah idan abu ya dame shi, zabura yake yayi alwala ya fara sallah, ya roƙi Allah mafita a cikin wannan al'amari. Sallah ita ce komai, ya ƴan uwana musulmi masu albarka. Duk wanda ya ƙwanƙwasa ɗakin ƙofar Allah kuma, Allah zai buɗe masa. Allah baya garkame ƙofarsa. Da ka je kawai, sai dai in baka je ba, ka ƙwanƙwasa da za ta buɗe. Abdullahi dan Mas'ud, Allah Ubangiji ya ƙara da a gare shi, ya ce ku riƙa lura da kafiri, za ka ga kafiri ya fi kowa lafiyan jiki. Za ka ga wani kafiri cikin lafiyan jiki, amma ciwon shi cike da cuta yake, saboda zuciyarsa tana cike da cuta saboda babu imani. Zuciyar ba ta da lafiya. Ya ce za ka samu wani mumini kuma ga ciwon jikin ba lafiya, amma ka samu zuciyarsa lafiyayya. In ka je gaishe shi ma, malam, sai ka ji kawai yana da ƙarfin hali, kawai yana jin raɗaɗi ya ce alhamdulillah, wallah alhamdulillah, na gode wa Allah, alhamdulillah ala kulli shay'in. Ka ji kai ɗin ma sai ka samu kai ƙarfafuwa ma. Bala'i ya same shi, aje jajanta masa, sai ka ga kawai zuciyar lafiyayya, banda kalman tauhidi ba abin da yake fitowa daga bakin shi. Ta haka za ka samu musulmi ko bai da lafiya na jiki, zuciyarsa tsaftatacciya ce, tana da ƙarfi.
Amma kafiri za ka ga jikin yana da lafiya, amma zuciyar yanzu 'yar jarabawa kaɗan bai san inna lillahi ba, rataye kan shi zai rataye kan shi zai. Ko ya ce, "Oh Papa God, why me, why me?" Ya zauna yana challenge, why, me yasa shi ne kai Allah yake jar, me yasa ni? Haka za ka tara. In ji wannan sahabi mai albarka, ya ce to duk ran da kuka sake ku musulmi, yake gaya ma sahabai, kuka riƙa gina lafiyan jiki, jikinku dai yayi lafiya, amma zuciya tana da ciwo, kun gama yawo. Yanzu aka ga mutane da an ce ga wani supplement haka, yan ƙwaya wanda za a haɗa waɗansu capsule, za a samu lafiya, za a samu kaza, kaga an sayo keke na hawa a gida, wannan abun gudu ɗin nan, a'a, blood pressure ana zuwa ana gwadawa kullum kullum, ana trekking, ana ɗan gudu, wai don lafiya ta samu. Kullum za ka ga mutum sai ya zagaye waɗansu wurare wai don lafiya ta samu, a ƙara samun lafiya, amma zuciya ka samu akwai matsala. Gangan kawai zai ginu, gangan zai ginu. To mutuna zuciyar nan, ran da mutum ya mutu ran ne zai fita ya koma sama, gangan jiki shi ake bari a ƙasa ya ruɓe don bai da kima. Zuciyar ne, shi yasa Allah baya kallon kyan jikin mutum da dirin jikin mutum da tufansa, yana kallon abin da ke zuciya. Inna akramakum indallahi atqakum. Ya ce to duk ran da musulmi ya ce shi gina jikin shi zai yayi kyau amma banda zuciya, to ya ce wallahi mutum sai ya zamanto mafi kaskanci irin wani ƙwaro da ake kiran shi mulmula kashi. Akwai wani ju'lan, ju'lan shine wani ƙwaro zaka ga yana mulmula kashin shanu haka ko wani abun nan, yana mulmula shi yana tura shi haka. Ya ce sai mutum ya kaskance ƙasa da wannan idan mutum ya ce jiki kawai zai gina banda zuciya. Subhanallah. Abu ya same ka baka san tauhidi ba, baka san inna lillahi ba, baka san la haula wala quwwata ba, kawai baka san da waɗannan abubuwan ba. Ya ce babu ɗaya daga cikinku face shi baƙo ne na Allah. Babu ɗaya daga cikin abin da kuka mallaka face aro ne Allah ya baku. Duk dukiyan da take hannunka aro ne, aro ne Allah ya baka. To ya ce baƙo yana dab da komawa inda ya fito, kayan aro kuma mai shi yana dab da karɓa. Haka kayan aro yake. Da Allah wane ba ni digan ka zan tona rijiya, sai ya baka. Sati 3 kana ajiye da diga baka tona rijiya ba, me kai? Ran da ya zo zai karɓi kayan shi. Kaga baka amfana da digar ba. To haka dukiya da lafiya yake, kayan aro ne na Allah. In ya baka aro to ka yi amfani da shi, domin mai kaya a kowane lokaci zai iya karɓansa, in ji wannan sahabi mai albarka. Ya ce a ƙarshen zamani za a samu waɗansu mutane, al'umma za su koma mafi darajan aikinsu shine zargin mutane. A haɗu a yi magana da wannan, a zargi wannan, a yi gulma wannan, a ci naman wannan, a zagi wannan, a ƙirƙiro ƙazafi a manna masa, wani ga abin da yake, wani kaza, wani kaza, ai ba wanda ya kai shi liwaɗi, ba wanda ya kai shi lalata yara, ai wani gashi jini yake sha. Ya ce mafi rinjayen ayyukan mutanen ƙarshen zamani shine wannan. Na farko kuma kullum a masallatai suke, ana istighfari, ana tasbihi, ana hailala, ana bautawa Allah, ana karanta Qur'ani. Amma mutanen ƙarshen zamani za ka ga ƙila wa ƙala shine ibadansu a wannan lokacin. Ƙila wa ƙala. Za ka ga akwai wani majalisi bai iya barin shi sai wajen 11 ko ƙarfe 10 zai koma gida wajen iyalansa, wai suna nan suna da wani ɗan majalisin abokai. Ƙila wa ƙala har a tashi, wata rana har a so ba da hammata iska, wata rana har kaga an samu saɓani a wajen wani baya magana da wani sama da shekara, an kiya an sulhunta su abu yaƙi. Wata rana topic of discussion ɗin shine Dangote ai yafi BUA kuɗi. Billahi da ƙarya ne, ai yaran Indimi ne, ai yaran kina kai da Allah, kai baka sani ba kawai. Ka ga wani inda kake ganin wani yake yawo na, wallahi duk ya fi su kuɗi, sai dai baya nunawa ne kawai. Sai baya ka ga wani underground da na shiga da na je gida, ka ga ina je ka ga Lagos je shikenan, wallahi har 11 dare a koma gida. Haka za ka gani.
Ba subhanallah walhamdulillah, shekaru sun yi nisa kuma zaman da ake kenan. Ba astaghfirullah. Qur'anin ma ba a iya karanta shi ba. To ya ce gaskiya tana da nauyi akan mutane. Gaskiya tana da nauyin karɓuwa a wajen mutane. Ƙarya ce take da sauƙin karɓuwa a wajen mutane. Ya ce wataƙila wani sa'i bin sha'awar zuciya sai ta gadan wa mutum wato baƙin ciki na shekaru aru-aru. Yanzu mu ga mutumin da yake zina, duk zina idan zai zina ɗan jin daɗin duk bai wuce minti 10 ba. Amma mu ga abin da zai resultin masa gobe kiyama. Gobe kiyama abin da zai resultin masa a ce ya je a mazinaci. Abin da zai resultin ma mutum a zaman gobe kiyama shekaru ne aru-aru a cikin wutan jahannama. Ɗan jin daɗi na minti 5 ya afka ka a cikin baƙin ciki na shekaru masu ɗimbin yawa a cikin wutan jahannama. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ya ce babu abin da ya dace mutum ya riƙa kullewa, ya riƙa sa shi a jail, ya riƙa jelin nashi irin harcensa. Yanda ake kai mutum gidan kaso a kulle shi, ba a ganin shi, ba a jin motsin shi, to ya ce in akwai abin da mutum ya dace ya riƙa kulle shi, yana sa shi a kurkuku kar a ji shi, shine harcensa. To ya riƙa kiyaye harcensa. Ya ce kada ka yadda ka riƙa koyon addininka a gun mutane, duk abin da ka ga wani yayi ka yi. Ya ce addininka ka koye shi daga wajen malami kawai, ka koye shi a hannun malami. Ka bi mutum blindly, in yana kan daidai nima ina kan daidai, in ya bata nima na bata. Ya ce ba a koyon addinin musulunci haka. Ya ce idan har akwai wanda za ku yi koyi da shi 100% a rayuwan shi, ku yi koyi da Annabi salsalan da ya mutu, domin rayayye baka da garanti. Wani zai rayu da asuba da safe ka same shi a mutumin kirki, da rana ka samu ya canja. Wani ka same shi da yamma mutumin kirki, da asuba ya ka samu ya canja. Yanzu waɗansu 'yan kidnapper ɗin nan da mutanen kirki ne, wani aka san su a anguwa, yau gashi ya canja. Ya ce to in za ka yi koyi, ka yi koyi da Annabi da ya mutu, domin rayayye ba garanti, zai iya canja a koyaushe. Wannan ita ce nasiha mai daraja da Abdullahi ɗan Mas'ud ya yi wa abokanansa sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce na ɗauko ni ma na kawo mana, da fatan Allah Ubangiji ya karɓa mana, Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji, Allah Ubangiji ya yafe mana abin da ya wuce, Allah ya ba mu ikon aiki ga abin da ya rage mana na numfashi da rayuwa. Allah Ubangiji ya zaunar da ƙasarmu lami lafiya, ya zaunar da jihohinmu lafi lafiya da ƙasashen al'umman musulmi gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya wa shugabanninmu kyakkyawan jagora zuwa ga abin da yake daidai, ya kare su zuwa ga abin da bayi da daidai. Allah ya azurta su da mashawarta na gari. Duk wanda Allah ya bashi amanar al'umma, Allah Ubangiji ya bashi ikon sauke ta. Allah Ubangiji ya yi wa kowa albarka a wajen nemansa, Allah ya tsabtace ma kowa wajen nemansa, Allah ya azurta mu da halal. Duk inda haram yake, kada Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin ido biyu da ita ma balle har mu taɓa. Allah nesanta haram daga gare mu kamar yadda ya nesanta yamma da gabas, kamar yadda nesanta gabas da yamma. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya. Yan uwa da suke cikin hali da hannayen 'yan ta'adda, Allah fito mana da su lami lafiya bisa ikon Allah da iyawansa da ƙudurarsa da iradansa. Su kuma Allah Ubangiji ya magance mana su. Ibadallahi, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukumullahu jami'a.